Bismillahirrahmanirrahim. Alaƙar yarinta, babi na 20. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta ce, wato daga karyewar asirin har mutane sun fara maganarta. Tabɗi, lallai akwai ƙura. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ka kwantar da hankalinka, tana nan a raye, kuma ga ta a gidana yanzu. Da haka ina so ka zo da iyalanka da familin Ruƙayya gobe idan muna da rai. Akwai abin da nake so ka gani da idanuwanka, cewar Abi. Alhamdulillah. Lallai Allah ba azzalumin bawa ba ne. Allah maji roƙon bayinsa. A gobe kuwa zan kamo hanyar Abuja, yanzu ma dan dare ya yi. Don Allah ka gaishe min da ita. Alhaji Sagiri ya faɗa yana washe haƙora, don ya ma manta cewa a gaban surukai yake. Wayar kawai ya cire daga kunne, bai ma yi wa Abi sallama ba, bare kuma ya kashe wayar. Labari kawai ya shiga baiwa su Abban Hafiz. Cikin farin ciki kowa sai murna yake jin daddaɗan labaran nan na bayyanar Ruƙayya. Tunda tana dai da lafiya kuma an ganta. Sauran bayanin da ya danganci cikin jikinta sai idan sun je Abuja. Jikin Hajiya Suwaida sai kakkarwa yake. Allah Allah take ta koma sashenta ta cire kayan fitsarin nan. Ta wanke jikinta, ta kira Hajiya Hauwa ta faɗa mata tashin hankalin da take ciki. Sannan ta tuhume ta dalilin da yasa bata kira ta ta faɗa mata cewa Ruƙayya tana gidansa ba. Alhaji Sagiri ya sallami mai gadi akan cewa ya koma bakin aikinsa. Sannan idan Allah ya sanya ya samu nutsuwa zai masa kyauta mai tsoka. Haka mai gadin ya riƙa juyowa. Haka mai gadin ya rinƙa janyo wa Alhaji addu'a da godiya. Sannan ya koma bakin gate. Sun yanke shawarar gobe ana fitowa daga masallacin asuba za su kama hanyar Abuja. Haka su Abba suka tafi, ko kallon Hajiya Suwaida da ke musu a sauka lafiya ba su yi ba. In ban da rashin ta ido har tana da bakin magana, duk da ma dai tana maganar cikin ɗari-ɗari. Suna tafiya Alhaji Sagiri ya kalle ta a wulaƙance ce, "Gobe da an fito daga masallacin asuba in same ki a harabar gidan nan. Kuma ko da wasa kar ki sake ki tunkari sashi na." Yana kaiwa nan ya juya ya bar ta a wurin. Wani kuka ne ya so ƙwace mata, amma sai ƙaiƙayin da fitsarin jikinta ke mata ya sa ta kasa yin kukan. Ta nufi hanyar sashenta don zuwa yanzu ma ta saddaƙar da faruwar koma meye. Saboda daman ta san tunda asirin ya tonu to fa lallai duk abin da suka shuka shi za su girba. A can Abuja kuwa Abi na kashe wayar jin Alhaji Sagiru na baiwa wasu labarin samun matarsa. Duk da bai san su wa yake faɗawa ba. Sai kuma Hizbu ya ɗaga wayar sai ya kira wayar Umma. Bayan ta ɗauka suka gaisa, lokacin suna zaune da babansa cin abinci. Da layinsa na Najeriya ya kira ta, kuma a China ma yana amfani da shi. Dan ya sanar mata suna Najeriya, nan ya shiga bata labarin komai. Amma bai sanar mata da cewa an ce shi ba ɗansa ba ne. Kamar yadda Baba Habiba ta bashi umarni hakan ya yi. Nan Hizbu ya baiwa Baba Habiba wayar suka yi magana da Umma Sadiya. Ta faɗa mata komai. Cikin farin ciki ta cire wayar daga kunnenta take faɗa wa baban Hizbu cewa an samu su Baba Habiba, duk da cewa yana jin abin da take cewa. Nan ya karɓi wayar suka shiga magana da Hizbu. Ya faɗa masa komai har da son ganin su gobe a Abuja da ake. Nan baban ya shaida masa cewa insha Allah gobe za su kamo hanya da asubar fari. Nan Hizbu ya faɗa wa baban cewa zai yi wa mai shagon da ya saba yi wa transfer ya je can zai tura masa kuɗi ya karɓa su yi kuɗin mota. Godiya ya masa suka yi sallama. Hizbullah yana jin babu daɗi a ransa domin abin da za su zo su ji. Haka dai Abi ya sanya aka gabatar da abubuwan ci da na sha ga baƙin nasu. Duk da cewa wasu daga cikinsu ba su ci ba saboda ɓacin rai, wasu kuma saboda fargaba. Hajiya Suwaida haka ta yi ta kiran wayar Hajiya Hauwa da ta Hajiya Wasila. Amma ta Hajiya Wasila a kashe, ta Hajiya Hauwa kuwa tana shiga, amma ba a ɗauka. Haka ta kwana bata rintsa ba, asubar fari ta zumba haka ta kwana bata rintsa ba. Asubar fari ta zindima wani uban hijab kamar wata ta kirki. Ta fito ta tsaya a wajen mota lokacin Alhaji yana masallaci ma. Dan shi kwana yayi yana sallah tare da godewa Allah da ya bayyana masa matarsa a barsansa. Sai ƙarfe 4 ya yi wanka ya shirya. Ana kiran sallah ya fito ya nufi masallaci. A ɓangaren su Abban Hafiz ma haka suka kwana ba su yi bacci ba. Suna salloli domin nuna godiyarsu ga Allah. Asuba na yi suka shirya suka nufi masallaci. Suna fitowa suka dawo gida. Amma ta gama suka shiga mota, Amma da Abba a gaba, Hafiz da direba a gaba. Haka suka biya suka haɗu da su Alhaji Sagira a tasu motar. Direba a gaba, sai Alhajin, sai Hajiya Suwaida a gaba.
Haka suka ɗauki hanyar Abuja da duku-duku. Umma Sadiya ma da Baba haka suka nufi tashar mota suka hau motar Kano. Daga can suka shiga motar Abuja. A can gidan Abi ma haka kowa ya kwana da saƙar zuci da kuma fargaba na abin da zai wakana gobe. Mazan gaba ɗaya an kai su ɓangaren da ake saukar baƙi. Dadi kuma a ɓangaren Abi aka bashi wani ɗaki a ƙasa. Matan kuwa a nan falon Abi na ƙasa aka fito da manyan katifu. Don Abi ya ce bai yadda a rarraba su sashe-sashe ba. Saboda matuƙar aka raba ɗin, dole sai anti ta san yadda dai suka keɓe da mamarta. Ko kuma momi, kuma ba a san mai za su kintsa ba. Hatta wayar antin ma Abi ya karɓe ta saboda tsaro, ba wai don tsoro ba. Mamma ganin Hizbi ya bi su malam sun tafi masaukinsu. Hakan ya sa ta tafi nata ɓangaren ba don ranta ya so ba. Don son samu ne ta so a ce tare za su yi kwanan zaune da shi a ranar. Don ta ƙara sanya shi a idanuwanta bayan shekaru 21 da suka wuce. Rabon da ta sanya shi cikin idanuwanta. Tun ranar da yake da kwana ɗaya tak a duniya. Lallai da a ce mace ne, gado ɗaya za ta kwana da ita rungume da ita. Domin jin ɗuminta sosai a tare da ita. Irin ɗumin da uwa ke ji a jikin 'ya'yanta, da kuma irin ɗumin da 'ya'ya ke ji a jikin iyayensu. Irin ɗumin da wanda ba shi da uwa a raye da zai ji. Irin ɗumin da wanda ba shi da uwa a raye da zai ji ɗumin yake ganin hakan wani sabon abu ne. Idan ya ga wasu tare da mahaifiyarsu. Amma ita ta taƙaddara ga a yadda ta zo mata. Ta rasa shi a wancan lokacin da take matuƙar ƙaunar kasancewa da shi. Wato lokacin da ya fito daga cikinta bayan tsawon wata 9 da wasu kwanaki. Yana rayuwa a cikin mahaifarta. Hatta a lokacin da take cikinsa ko motsi ya yi wani daɗi ne ke rufe ta. Hankalinta baya kwanciya har sai ta ji ya yi motsi. Gani take tamkar dai ba ta da rabon sanya gudan jininta a idanuwanta. Gani take tamkar dai zai mutu a cikin cikinta kafin ta haife sa. Gani take kamar dai za ta haife sa a mace ne ta yi bankwana da shi a binne shi. Sai gashi ta haife shi da ransa ta riƙe shi yana motsi. Tana jin duk duniya babu wata kyauta da wani ɗan adam zai yi wa mutum sama da kyautar da Allah yake yi wa bayinsa. Na abubuwa da dama, ciki kuwa har da azurta su da yake da haihuwa. Tabbas ‘ya'ya rahama ne, ‘ya'ya sanyin idaniya ne, amma kash, sai aka raba ta da ɗan nata. Aka canja mata da wani ɗa matacce. Haka ta rungumi ɗan da ba nata ba a matsayin ɗan nata aka binne shi, bayan ta san ba nata ba ne. Amma duk duniya babu wanda ya san da hakan sai ita kanta. Bata sanar da kowa ba cewa an canja mata ɗanta. Ta bar sirrin a zuciyarta, Allah kaɗai ya san hakan. Amma ta san matuƙar tana numfashi wata rana za su haɗu. Ko da kuwa a hanya ne. Kuma ta san insha Allahu Rabbi duk inda ta ga gudan jininta za ta shaida shi. Ba zai taɓa ɓace mata ba, akwai abubuwa da dama wanda ta san suna tattare da ɗan nata. Kuma za ta shaida ɗanta ko da a cikin miliyoyin yara ne. Ko da kuwa a ce tsufa ya kama shi lokacin da za su yi arba da juna. Sanin da ta yi yana raye ne ya sanya take siyan kaya tana ajiye masa don ta nuna masa yana nan daram a ranta. Tana jiran ranar da za su haɗu. Haka ne ya sa ta ajiye masa kayan jarirai tana sawa a ranta cewa zai dawo gare ta ne. Tun yana jariri, amma ina. Hakan bai samu ba. A haka take siyan kayan mataki-mataki na yara har kawo girmansa na matashi. Kuma ko a yau akwai kayan da za su masa bila adadin, manyan kaya ne ko ƙanana. Shaddodi ne ko yaduka. Babu kalar kayan da babu, turaruka da dai sauran abubuwa. Agoguna, huluna, zobuna, komai da komai. Mamma ta ajiye wa ɗan nata. Juyi ta yi a kan gadon nata tana ƙara tunano kaɗan daga abubuwan da ta gani an canja mata ɗanta. Dama a garin su Kano ta haihu. Saboda lokacin EDD ɗinta ya kusa cika, sai tafiyar gaggawa ta sami Abi. Zai bar ƙasar zuwa ƙasar Indiya. Ganin irin mugun kishin da anti ke nuna a kan cikin jikin Mamma. Ko ɓoyewa ba ta yi, ƙiri-ƙiri take nunawa. Musamman take takurawa Abi wai da gangan ya ƙi mata ciki. Saboda baya son ta. Amma ya yi wa matarsu wacce yake son ya haihu da ita. Tun yana nuna mata ta yadda da Allah ke bayarwa. Kuma bai manta da ita ba, zai ba ta nata rabon. Ganin ba ganewa take ba ya ƙyale ta. Ai kuwa tafiyar na samun sai ya ce gwara ya kai Mamma Kano. In ya dawo sai ya ɗauko ta gudun faruwar wani abu. A ɓangaren anti kuwa farin ciki ta yi jin tafiyar da Abi zai yi. Hakan ya sa ta ƙudurci aikata wa Mamma mummunan abu.
Tana fatan Mamma ta haihu kafin ya dawo. Ta yi wa kanta alwashin sai ta san yadda ta yi ta samu dama ta matsewa abin da Mamma za ta haifa hanci ta hanyar hana shi numfashi har sai ya daina motsi, ma'ana ya mutu. Ta yadda a ce ta yi kisan kai akan a ce ta bar abin da aka haifa ya rayu. Ta san hakan daidai yake da ɗaukewar numfashinta. Kwatsam sai ta ji wai ɗauke ta zai yi daga gidan ya kai ta danginta. Hakan ba ƙaramin baƙanta mata rai ya yi ba. Don haka ta yi alƙawarin koma ina ne za a kai Mamma, sai ta san yadda ta yi ta biya buƙatarta. Babu wanda ya san ƙudurinta, haka da Abi ya tashi tafiya ana gobe zai tashi. Ya kai ta Kano ya mata bankwana suka rabu ba don sun so ba. Saboda suna ƙaunar junansu. Kuma banda tafiyar ta dole ce, babu abin da zai sa ya tafi ya bar ta. Tun da Abi ya bar ƙasar, Anti ta sanya lambobin bibiya a lambar Abi tun daga kafafen sada zumuntarsa har na wayar da zai ke yi. Saboda ta san me ake ciki dangane da haihuwar Mamma. Ta hakan kawai ta san za ta samu abin da take so. Mamma gadon dare ya tsala ta tashi ta yi alwala ta shiga gabatar da nafiloli. Akan Allah ya warware ƙullin nan cikin sauƙi ya dawo mata da ɗanta. Tunda ta idar da sallah ta shiga karatun Ƙur'ani da ƙira'arta mai daɗin sauraro har sai wajen ƙarfe 4:30. Sannan ta ɗaga hannu ta rinƙa jero addu'o'i. Bata tashi daga sallayan nan ba har sai da ta gabatar da sallar asuba. A ɓangaren Hisba ma haka ya kwana bai rintsa ba. Ganin Malam Idi ya tashi yin nafila shi ma ya bi sahu suka yi tare. Don dama shi malam kullum ne sai ya tashi sallar dare. Saboda matuƙar tsadar lokacin. Lokaci ne da Allah ke saukowa sama ta ɗaya. Yana neman wanda ke da buƙata ya amsa masa. Amma Abulkairu ko tun bayan dawowar su Fat ɗin da aka sauke su, da ya kira gidansa ya sanar musu cewa suna Najeriya. Saboda an samu Ridalla. Ko faɗa babansa bai yi ba saboda sun san tsakaninsa da Hizbu. Kuma kaf gidansu babu wanda bai san da labarin ɓatan su Ridalla ɗin ba. Baban Hajiya Hauwa kuwa takaici da baƙin ciki. Baban Hajiya Hauwa kuwa takaici da baƙin ciki su ne a zuciyarsa na abin da ɗiyarsa ta aikata. Duk da ya san cewa matarsa na da sa hannu a komai. Amma dukkansu masu laifi ne. Tabbas sai ka yi dace da samun mace ta gari, sannan ne za ta bai wa 'ya'yanka tarbiyya. Don uwa ita ce tushen samar da tarbiyya ta gari. Idan kuma baka dace ba, sai dai ka yi haƙuri ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddararka. Abba direba ko dama shi direba ne. Idan ya yi tafiya mai nisa ya ɗauki shata. Dama ya saba kwana idan wurin da nisa. Don haka waya kawai ya yi sanar da matarsa kwana ya kama shi. Ta masa fatan alkhairi. Shugabar gidan marayu kuwa ba ta da aure. Tun sanda mijinta ya rasu ba ta ƙara yin aure ba. Mamarta kawai ta yi wa waya ta sanar da ita halin da ake ciki. Direban ta ma waya ya yi ya sanar. Babar Hajiya kuwa kwanan ido biyu ta yi kamar yadda ‘yarta ta yi kwana ido biyu. Saboda tunanin hukuncin da za a zartar musu na abin da suka aikata. Momi kuwa duk da na sani ya dabaibaye ta na abin da ta aikata. Abi da ƙyar ya rintsa yana ta alhinin abubuwan da suka faru yau kamar a mafarki. Mamma na idar da sallah ta fito duku-duku ta kira 'yan aiki suka shiga kicin suka shiga shirya abinci. Misalin ƙarfe 10 saura kowa ya hallara. Mazan akan dining, matan kuma aka shimfiɗa musu table mat a tsakiyar falon. Aka karya kowa da abin da yake sakawa. Mamma sai satar kallon Hizbu take wanda tun da ya duka ya gaishe su ya nemi wuri ya zauna. Duk da ta lura da sanyin da jikinsa ya yi, tana jin babu daɗi a ranta. Ridalla kawai ta lura ya sakarwa murmushi, ita da Iftal da suka duka suka gaishe shi a tare. Tana gani har da dafa kan Ridalla ya yi. Sai dai tana jin daɗi da Ridalla ta zama farin cikin ɗanta. Ta lura yana ƙaunar yarinyar sosai. Daga an ɗan jima kuma sai ta kalli Hajiya Ruƙayya da ke ta kallon 'yan biyunta tana murmushi. Kana ganin ta ta san tana cikin farin ciki. Haka ma Baba Habiba, duk da tana jin babu daɗi a ranta. Rabuwa da za ta yi da Ridalla, amma a gefe ɗaya tana jin daɗi da Ridalla ta haɗu da 'yar uwarta da kuma mahaifiyarta. Ga kuma mahaifinta da ke hanyar zuwa Abuja. Lallai wannan abin ta taya Ridalla farin ciki ne. Saboda ko ita da bata da dangi yanzu tana jin babu daɗi. Duk da cewa ta ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Hajiya Hauwa da Hajiya Wasila sai sun koyar da kai ƙazaske. Don abincin ma ba wai suna ci ba ne, don ba su da nutsuwar cin abincin ma. Sai dai cokula kawai suke juyawa a plate ɗin. Musamman Hajiya Hauwa da ke ji kamar an tsamo ta a ruwa. Ga mahaifinta da yake ta faman hararta daga ita har mahaifiyarta. Sun kunyata a cikin jama'a.
Misalin ƙarfe 1 da wani abu na rana, Hajiya Suwaida motocinsu suka sauka a cikin harabar gidan Abi. Sun tarar da mutanen gidan da baƙin gidan sun idar da jam'in azahar. Suna zazzaune da jiran isowar tawagar baƙin nasa na Jigawa. Abi ne ya je ya shigo da su har falon da kowa ke zaune. Suna shigowa Alhaji Sagiru sai kalle-kalle yake. Suna shigowa aiko idanuwansa suka sarƙe da na masoyiyarsa Hajiya Ruƙayya. Ita ma a take ta sauke nata idanuwan a cikin na mai gidan nata. Tasowa ta yi daga inda take zaune ta tunkaro inda yake. Dan shi ma nufo ta yi cikin wani irin yanayi. Har tuntuɓe ta yi, suna zuwa suka rungume junansu a lokaci guda. Suna jin bugun zuciyoyinsu. Kana ganin su kasan an shiga haƙƙinsu, abin tausayi. Tabbas in ba mutuwa ba wa zai raba masoya? Amma sai gashi mutum ɗan adam ya raba su tsawon shekaru ba tare da sun sanya junansu a idanuwansu ba. Hasali ma shi mijin an ɗauke masa tunaninta. Hajiya Sakina da Alhaji Sunusi har da Hafiz tsayawa suka yi suna kallon su tare da mutanen wajen. Cikin tausaya suna ganin Alhaji Sagiru ya fi su buƙatar ya fara kasancewa da ita kafin su iyayenta. Domin a hannunsa matsayin matarsa take lokacin da ta ɓata ta bar hannunsu. Tabbas su ma suna buƙatar ta, amma sai suka dakata. Amma fa hawaye sai sintiri suke a fuskar Hajiya Sakina. Hajiya Suwaida kuwa ji take tamkar ta ƙarasa ta yi ajalinsu baki ɗaya. Daga Alhaji Sagiru har Hajiya Ruƙayya. Ji take ko da mafarki take, idan ta farka babu ita babu komawa bacci. Don ganin Alhaji Sagiru rungume da Hajiya Ruƙayya ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Matar da ta daɗe da goge shafinta a doron ƙasa. Ta ɗauka ma ta daɗe da mutuwa da ciwon hauka. Ashe dai tana nan a rayuwa, to har hankalinta ya dawo jikinta. Bayan sun saki juna suna ta murna. Da sauri Hajiya Ruƙayya ta ƙarasa wajen mahaifiyarta Hajiya Sakina. Suka rungume juna tare da sakin kuka. Kowa na wurin sai kallon su yake cikin tausayawa. Alhaji Sunusi sai murmushi yake. Suka samu wuri suka zauna. Hafiz ne ya ƙarasa wurin nasu ya sanya hannu ya dafa mahaifiyarsa. Ɗaya hannun kuma ya dafa kafaɗar yayar tasa ya ce, "Alhamdulillah. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Allah ƙara wa Annabi daraja." Ya faɗa yana kallon su da murmushi. "Amin ya Rabbi." Amma da Hajiya Ruƙayya suka faɗa tare da duka mutanen falon. Sakin juna suka yi, Hajiya Ruƙayya ta juya wajen ‘ya'yanta da idanuwansu ke kansa suna hawaye ta ce, "Ridalla, Iftihal, ku zo nan." Ta faɗa hawaye tare da murmushin farin ciki a fuskar ta lokaci guda. Tasowa suka yi hannayensu sarƙe da na juna suka tako zuwa wajensu. Alhaji Sagiru idanuwansa da numfashinsa ne suka tsaya cak.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ina mata masu buƙatar ba da tazarar haihuwa, wato family planning. Ba sai kun je ana ɓuɓɓula muku jiki, ana muku allurai wanda za su iya ba ku matsala ga lafiyarku ba, ko kuma suna zubar muku da jini, ko kuma su rikita muku al'adarku, ko kuma ku dinga shan ƙwayoyi wanda ba ku san da me aka sarrafa su ba. To ga abu mafi sauƙi, mun zo muku da maganin ba da tazarar haihuwa, wato family planning, namu na gargajiya wanda ba shi da illa ko kaɗan. Wannan maganin na family planning da muka zo muku da shi, wato ba da tazarar haihuwa, sirri ne guda biyu kawai za ki amfani da shi. Na farko, idan kina buƙatan ba da tazarar haihuwa na shekara ɗaya ne, za ki haɗiyi guda ɗaya ne, idan biyu ne, za ki haɗiyi biyu. Adadin shekarun da kike so, adadin wanda za ki haɗiya. Sannan kuma sai a baki wani zobe da za ki sanya a hannunki. Shi ma wannan zoben sirrinsa daban ne. A duk lokacin da kike buƙatar samun ciki ko kike buƙatar haihuwa, to za ki cire wannan zoben. To shi ne makarin wannan maganin. Don haka ba sai kin je ana ɓuɓɓula miki jiki ba, ko kuma ana saka miki wata roba wanda za ta iya cutar da ke, ko kuma ana baki ƙwayoyin da baki san da me aka sarrafa su ba. To akwai namu na gargajiya wanda za ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da ya cutar da ke ko ya cutar da lafiyarki ba. Sannan kuma cikin farashi mai sauƙi. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa kamar yadda na saba gaya muku a koda yaushe idan na tallata muku magunguna na.
Dukkan magunguna na da nake tallata muku ba a samun su a kasuwa, a wajena ake samu kai tsaye. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan ka yi odar maganinka, za mu aika maka har inda kake. Ga masu buƙatar maganin za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sai kun zo.